Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Malam, dalilin da ya sa na neme ka shine akwai alkawari da na ɗaukar kaina cewa duk wanda Allah ya sa ‘yata Jamila zan mishi kyauta ta ban mamaki, kyauta ta ban al'ajabi. Saboda haka tunda Allah ya sa ɗanka Amadu shine zai auri ‘yata Jamila, shine nake so in baka albishir ka gaya masa cewa zan ba shi kyautar gona heka 2 ko 3, gona ta take kwarin gogau. Zan ba shi gidan zama inda zai zauna da iyalinsa. Gidana can na kwarin gogau. Sannan a cikin shanuna zan ba shi dakakkun shanu guda 3 waɗanda za su taya shi noma.
Alhaji, in wannan kyauta haka saboda Allah.
Haba, ai karka damu kanka. Da Amadu da Jamila ai duk 'ya'yana ne, dan na musu abu kuma ban faɗi ba.
Na gode Allah.
Ba wani abu.
Allah ƙara zumunci.
To ka je mishi don albishir.
Ni zan koma.
Na gode ni ma.
Allah ƙara zumunci.
Ka lafiya.
Allah ƙara girma.
Sarki talaka ya ji daɗin al'amarin.
Lamunde!
Wani irin kira ne wannan sai ka ce tsohon, sai ka ce sabon makaho.
Wallahi talla da guda ma ya kamata in shigo gidan nan ni da mace ne. Albishirinki. Fari ko ja. Gona. Kujeran maka. Gida. Aka ɗauki gyara na motar hawa aka ɗora a kai. Alhaji Musa ya yi alkawari zai haɗa auren 'yarsa da ɗan wajen ki.
To, malam ɗan wajen nawa wanne a ciki, Ahmadu ko kuma Bala?
Wai Allah, wallahi tallahi ina jin tun da riƙa rayuwa ta ban taɓa jin abin farin ciki irin wannan ba. Lamun da ke ko kina ban mamaki. Wani ne ba naki ba. In ina magana da ke sai ki riƙa mun wani kwana-kwana.
Bala ko kuma Ahmad?
Ahmadu. Eh?
Malam, Kai cikakken munafiki ne, azzalimi, macuci, makiri, mayaudari. Wato kiyayyar da kake nuna ma a Balatin yana yaro, ashe har yanzu tana nan a ranka bata fita ba.
Lamun dai, ina tunanin zaki farin ciki da albishir ɗin da na zo miki da shi, kuma sai ya kasance martanin zaki mayar na bakin ciki ne. Saboda Allah lamun dai, wannan ba abin farin ciki ne a wajenki ba?
Wallahi malam, ka kunna wuta a cikin gidanka. Kuma wutar gidan nan da ka kura huda, ba abin da zan kara mata sai fetur, kowa ma ya mutu a huta.
To wallahi lamun dai, barin ga miki, ta Allah ba taki ba. Mugun nufinki zai koma a kanki. Shi yasa ma tun da kika je maka kika dawo, a Allah koro ma aka kai ki ba na sani. Shi yasa kika gagara komawa. Kin banza aikin wofi.
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa. A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Ka san menene?
A'a, sai kin faɗa.
Dama Allah Allah nake ka zo in baka wani albishir mai daɗi.
To masha Allah, ina jinki.
Alƙawarin me za ka mun na faɗa maka?
Na miki alƙawarin farin goro mai daɗi mai sanya zuciyar masoya ta yi sanyi.
Abba na ya yi alƙawarin baka aure na da gona da shanu, kai har da ma abubuwa da yawa da ya ce ba zai faɗa mana ba sai dai mu gani.
Saboda Allah. Kai, Allah na gode maka. Gaskiya na ji daɗi. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ya nuna min ranar da zan ganki a cikin ɗakina a matsayin matata.
Amin. To mecece alƙawari na?
Zan miki alƙawari guda uku kamar haka. Insha Allah daga kanki ba zan ƙara yin wata mata ba. Na biyu kuma, insha Allah ba zan ɓata miki rai ba. Alƙawari na uku kuma, daren farko zan baki abin da ya fi komai mahimmanci a rayuwa. Daga ƙarshe kuma zan miki waƙar nan ta Umar M. Sharif mai sanya zuciyar masoya ta yi sanyi. Kina ji na? Zan rayu da ke, zan mutu da ke.
Abadan da ni da kai za mu zauna.
Asali na so da ƙaunar ki na sa a zuciya. Aure da ni da ke, zo ki riƙe ni dan yayi ƙarfi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani, ya ka gaji ko?
Wallahi.
Ya aikin ne?
Alhamdulillah.
Aiki yayi kyau gaskiya.
Ka dan kewaya ne kaga ayyukan da na yau?
Wallahi kuwa.
Wani gida, wani gida, wani gida.
Kai, wallahi sosai.
Ya ka san menene ko yake faruwa?
Sai ka gaya mu.
Wallahi Alhaji Musa, baban Jamila.
Eh.
Wallahi ya mun alƙawarurruka masu dama akan aurena da Jamila idan Allah ya tabbatar da shi.
To.
Ya ce zai bani gonaki, zai bani shanu, zai ba mu gurin zama, har da wasu abubuwan da za su inganta rayuwarmu gabaki ɗaya.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Wallahi kuwa.
Na yi farin ciki sosai.
Wallahi ni ma sosai. Da shi sa na ce ma da na samu baba na ce shi ma zai je ya ƙara mishi godiya sosai.
Sai dai wannan dama ne ba kowane ɗa namiji yake samu ba.
Haka ne.
Don Allah ka riƙe Jamila hannu biyu.
Shi kenan ya.
Kuma ina mai tabbatar maka idan an yi auren nan za ka samu kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa.
Insha Allah.
Dan na yaba da hankalin yarinya.
Wallahi haka ne.
Fata na Allah ya nuna mana lokacin.
Amin dan Nabi Ramatu. Yaya kai ma ai ba za a manta da juna ba, kaga daga umma zuwa baba kaga bani da wanda ya wuce ka. Insha Allah.
Ba Umma, me yake faruwa haka saboda Allah saboda Annabi?
Ni wace kana tambaya ta ne? Dan iska mara kunya, mara mutunci, mara tarbiyya, wanda bai san mutuncin kansa ba ballantana na wani. Uban waye ya sa ka ɗauki bokiti na kai amfani da shi?
Oh, laifin kenan Umma. Umma, saboda Allah saboda Annabi, dan na ɗauki bokiti shikenan ya zama laifi? Haba dan Allah Umma, haba dan Allah.
Kake gaya ma haka? Eh, lalle ka cika. Wato kana gani ka zama wani abu saboda ubanka ya ɗaure maka wani waje ko? Kana min iskancin da ka dama, to wallahi da ka yau ka ƙara taɓa min bokiti sai na maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba.
Assalamu alaikum. Haba.
Sannu da jawowa.
Menene hakan nan?
Komai kawai dai na zauna ne ina ɗan tunani.
Wato alhamdulillah. Lamun dai. Zauna. Lamun dai. Wato ina son dan miki nasiha. Ki ji tsoron Allah. Abinda nake son gaya miki. Kin ga wannan abu ƙiyayyen da kike nuna wa yaron nan Amadu. Yaron nan har ya fara ganewa. To a rayuwa yau mu ne gobe ba mu ba ne. Kuma yaron nan zai ɗauka cewar kina baƙin ciki da wannan abin arziki da ya same shi kuma ya same mu. Menene alherinsa saboda Allah Lamun? Menene alherinsa?
To sai me in ya gane? Sai me? Ai ni dama ba san auren nan nake yi ba. Kuma kwanciyar hankalinka ɗaya, wallahi a fasa auren nan.
Lamun dai, nasiha da mai gida ya kamata ya matarsa na miki, kuma Allah ne ya shaida. Kuma wallahi aure yana nan daren dafa'an. Yanzu ma muka sa gama wannan yinsa, barin ga miki. Ai ba za a riga girma ana cin kashi ba. Shekarun mu tafiya suke. Amma har yanzu a ce ba za a riga abu na masu imani ba.
Ai idan ka ga hankalinka ya kwanta a gidan nan, to wallahi an fasa magana auren nan. Kuma in har kana kan bakanka, to ni ma ina kan bakana. Maza ba magana.
Wallahi na kan bakana. Ba abin da zai sa a fasa auren nan. Allah yadda. Haba, wannan abun arziki ya same mu.
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Bala? Lafiya kalau.
Wato Umma, wannan al'amari yana ɗaure min kai. Gani ne ke kika haife mu, ni da Ahmadu. To amma bai kamata ki dinga nuna baƙin ciki akan maganar auren nan ba.
Bala, ai dole na nuna baƙin ciki na akan auren nan. Saboda mahaifinku ya fi son Ahmadu akan ka, shi yasa ni ma kaga na fi son ka akan Ahmadu. Tun kuna yara yake nuna ƙiyayyar shi akan ka. To ina tunanin idan kuka girma abin zai canza, to har yanzu yana nan.
Umma, na fahimci haka. Amma dan Allah ƙiyayyen nan ya wuce haka.
Ni da za ka ji shawarata, da ka fara neman auren Jamila.
Haba Umma, ai idan na yi haka girma ya faɗi, raƙumi ya sha ruwan kaji. Ai sai a fara nuna ni a cikin ƙauyen nan. Ai sai ki hana ni fita a cikin yi walwala a ƙauyen nan.
Yaro yaro ne. Kai abin da nake hango maka daban, kai kuma abin da kake tunani daban.
Gaskiya ni Umma ban amince ba.
Baki kuwa.
Ina ta miki kirari amma ga baki ɗaya babu annushuwa.
Jummai kenan, ai dole kika sa ne yi dariya. Ba kin san menene ƙawata? Ni fa gaba ɗaya na gagara gane ma Ahmadu, gaba ɗaya yana cikin damuwa. Yana cikin wani mawuyacin hali. Kawai ta sa shi a gaba matan nan, babu kwanciyar hankali a tare da shi. Damuwa bai fara ba sai da ta ji labarin cewa mahaifina ya mishi alkawarin aure na, sannan kuma zai ba shi gonaki da shanaye, ke har ma da wasu abubuwan da ya ɓoye ya ki faɗa, ya ce sai bayan auren.
Amma wannan abun kamar almara. Sai ka ce ba ita ta haife shi ba? Wannan wace irin uwa ce da ba ta son ɗanta da arziki?
Ni fa kin san me nake tunani? Gani nake yi kamar ba ita ta haifi Ahmad ba. In ba haka ba me yasa take mishi haka?
Amma gaskiya Jamila, ya kamata mu san ainihin komai akan Ahmadu kafin auren ku. Don kowace uwa ta gari tana son ɗanta da arziki.
Gaskiya ne, ke ma kin ce wani abu. Amma babu damuwa, insha Allah zan zaunar da shi mu san me za mu yi akan magana.
To shikenan. Allah ya kai mu mu sha biki.
Kin gani, zo mu tafi, kin san abba na na gari, kar ya mun faɗa. Mu je da sauri. Jummai, me haka sai ka ce wai an koro ki, sai faman gudu kike yi, me haka, lafiya kuwa?
Ke baki ji abin da ke faruwa ba?
Me yake faruwa?
Ahmadu tun jiya an neme shi an rasa a garin.
Ki dala wani magana da kike yi Jummai. Wani irin mutum sai ka ce wani dabba wai an neme shi an rasa. In zaki mu wata magana dan Allah ki daina mun, bana son wannan wasa.
Jamila, wallahi da gaske nake miki. Ahmadu ya Jamila! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan samu ruwa? Jamila! Jamila! Jamila, ba kuka zaki ba. Addu'a za mu dinga wa Ahmadu. Ki ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tona asirin duk wanda ke da hannu a cikin batan sannan.
Haba Jummai. Wallahi ni na sani cewa batan Ahmad hatta mahaifiyar shi a ciki. Hasali ba ni na san ita ce musabbabi. Saboda duk garin da ba shi da wata abokiyar gaba irin mahaifiyar shi.
Wannan kan shakka babu. Don tun da abin nan ya faru harkokinta kawai take yi, ba abin da ya shafe ta.
Kin gani abin da nake faɗa. Wallahi sai na ɗau fansar abin da aka ma Ahmad. Sai mun sa kafar wando ɗaya da mahaifiyarsa. Sai na nuna mata cewa ni na fita sandanta. Wallahi alƙawari na ki.
Ha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Musa.
Malam Amadu, na gajiya.
Lafiya. Lafiya ga
Malam Amadu, sai na ji wani labari mara daɗi.
Wallahi.
Ashe ɗan wajenka Amadu ba gan shi ba.
Wallahi Amadu ya fita abu kamar wasa. Ba abu ba labari.
To Malam Ado, baka tunanin ko abokansa ya bi?
Amadu bai da wani abokin yawo in ba wansa ba. Duk inda za su je tare da wansa suke. Kuma Amadu duk inda zai je wallahi sai ya zo ya sanar da ni. To wannan karan ma wannan nasa ma yana dan kwance, yana dan fama da dan zazzaɓi haka.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah sarki. Sun shaƙu.
Wallahi sun shaku.
Ba mamaki ma ɓatan ɗan uwan ne zazzaɓin ya ɗan buge shi haka.
Wallahi ba zan iya cewa ba haka ba.
A'a. Yanzu dai abin da za mu ce kawai Ubangiji Allah ya bayyanar da shi.
Amin Alhaji Musa.
Allah ya sa duk inda ya je ya tuna ya dawo gida.
Amin. Amin, amin Alhaji Musa.
Kenan.
To Alhaji Musa, yanzu kuma gashi aski ya zo gaban goshi.
Maganan auren Amadu da Jamila saura sati ɗaya. Ga kuma wannan hali da muka tsinci kai a ciki.
Kash, Malado kenan. Banda abinka, magana aure yanzu ai bata taso ba, duk da dai saura mako ɗaya. Yanzu abin da ya zama wajibi a gare mu, mu saurara mu ci gaba da addu'a har sai ran da Allah ya bayyana da shi, sai kuma mu ga ta ina za mu fara.
To Allah Ubangiji ya bayyana mana da shi.
Amin ya rabbi, amin.
Allah Ubangiji ya bayyana mana shi.
Addu'a kenan.
Nagode, nagode Alhaji.
To zan je gindin tsamiyan gaida Hajiya Gogo.
Nagode. To madalla, madalla.
Madalla.
Yawa.
Salamu alaikum.
San da dawowa Abba.
Yawa sannu. Jamila, dama ina son yi magana da ke. Gobe nake son Allah ya kai mu zan koma kurmi. Zan tafi wurin harkata. To amma babbar damuwa ta ita ce maganar Amadu. Kin ga yau kimanin wata 3 kenan. Kin ga ba mu san yana raye ko ya mutu ba. Kuma babu labarinsa, babu wani wanda taɓa cewa ga inda yake. Shine na ga ya kamata kawai in kina da wani sauran ki turo shi a auren nan a wuce wajen.
Babu ke ya zan da raina a wani gida.
Ko me kika gani?
Don Allah Abba ka yi haƙuri. Ni gaskiya zan iya jiran Ahmad har lokacin da Allah zai bayyana shi. Gaskiya ni bana tunanin zan iya zaman aure da wani in ba Ahmad.
Kai, ka ji maganar banza da cashin cirin na ƙuruciya. Mutumin da ba a san ya mutu ko yana raye ba, ki zauna kina jiran gawan shanu? To saboda haka kiwa kanki faɗa, na baki yau da gobe ki fito da mijin aure. Ki san ta kwatanci na gaya miki. Kin ga tafiya ta.
So ne a zahiri, ƙauna ce ta zo a farko.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ku ba sannu.
Muryar waye ne nake ji kamar Alhaji Musa? Iko. Alhaji, lafiya, lafiya kalau.
Malado, ya gajiya, iyalan duka lafiya.
A kalau sai alheri.
To alhamdulillah.
Kadda ya tafiya ce ta tashi.
Ita ta taso bakatata, na gama ɗaure kana tafiya zan yi.
Ikon Allah.
Sai kuma na yi tunanin wata shawara na zo maka da ita.
To, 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 to.
Na ce bari zo in same ka mun tattauna, daga bisani sai in tafi.
Haka ne.
Malam Ado, wato abin da yake tafe da ni, na zo ne mu ɗanyi wata 'yar shawara da kai.
Alhaji Musa. Na'am. Haka ne.
Kaga ɗan wajenka Amadu tun da ya ɓace har yau,
Ba amo ba labari.
yana raye baya raye ba mu sani ba.
Allah shi baro kansa sani.
Kuma wannan magana ta aure da muka ɗauko ba fasa ta zami ba.
Allah sarki.
Shine nake ganin me zai hana Bala ɗan wajenka ya canje shi shi ya auri Jamila, tunda dai wannan abu da muka ɗauko shi ba fasa zami ba.
Gaskiya Alhaji sha ka kawo shawara muhimmiya. Kuma har ga Allah na ji daɗin wannan shawara taka. Sai dai fa akwai wata ƙasa. Ka san yaran namu yadda suke. Ba za su bijire mana ba Alhaji Musa.
Ha ba Malam Ado, su suka haife mu ko mu muka haife su, ko ƙaho ne a kansu?
Mu ba ko ɗaya.
Kawai ka je ka gaya ma ɗan wajenka, ni ma zan je in gaya ma 'yar wajena Jamila.
To,
Idan har Allah ya sa sun amince, to ba wani ɓata lokaci za mu yi ba.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai mu gabatar da su kawai a wuce wurin.
To shikenan in Allah da kuma zan je in ba da shawara haka kuma na san za ta karɓo in Allah da.
Salamu alaikum.
Madalla, madalla, yawa.
Na ya san. Ka gaida iyalan.
Alhaji ya kawo shawara mai kyau fa.
Umma, abin da kike tunanin wallahi ba zai yiwu ba.
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Abba, wai ta yaya ma zan auri budurwan ƙanina?
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Wannan ai abin kunya ne. Ni ba zan yi ba wallahi.
Kai wani irin wawa ne. Har yanzu ba za ka yi hankali ba. Ya za a yi arziki yana bin ka kana gudun shi?
Ba zaman lafiya a wani gidan.
To, alhamdulillah Bala. Ni ba zan tilasta maka yin wannan abu ba. Yanda ba ka san Ni ma haka ba na son. Dama mun zauna ne mun shawara da Alhaji Musa. Tunda yau Ahmadu baya duniya, to a juya abin da kai. Tunda ka ce ba ka so, ni ma ba na so. Yauwa. Haka ni zan fita. To sai ka dawo.
Shi kenan, sai ka dawo. Kana ji na? Baya so ka aure ta. Saboda arzikin da zai zo hannun Ahmadu baya so ya zo gurinka. Kai kuma saboda baka da hankali kake cewa wai baka son ta. Ni ko baka son ta, dan Allah dan Annabi ka aure ta. Ni ko dan arzikin da zamu samu. Kai wani irin mutum ne kan? To bari in gaya maka, wallahi tallahi matuƙar baka yadda an yi auren nan da kai ba, to wallahi sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Zaman lafiya a wani gida, ba zaman lafiya a wani gida. Sai zaman hayaniya ake a wani gida.
Sannu Jamila. Jamila, na zaɓa miki Bala wan Amadu a matsayin mijin aurenki. Kuma ba na so ki mun musu a matsayina na mahaifinki.
Abba, ba ni da zaɓi. Tun da ka riga ka yi min zaɓi, Abba. Ba na son Bala ko kaɗan a cikin zuciyata, ba na ƙaunar shi. Amma tun da ka zaɓan min shi, ba ni da zaɓi, Abba. Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi.
Wani gida.
Jamila, ba wai na miki auren dole ba ne.
Wani gida.
Hankalina ba a kwance yake ba, saboda kin kai munzulin aure kina gida. Mutane sai zagi na suke yi.
Wani gida.
Kuma ni ma na je kuɗin nan tunanin kenan hana ni kwanciyar hankali. Sannan ga mahaifiyarki ta daɗe da rasuwa, ke mareniya ce. Gidan miji nan da na zaɓa miki shine mafita a gare ki. Kuma na gode, Allah miki albarka da kaddara da kika ɗauka kamar yadda kika faɗa. Allah miki albarka. Allah ya sa ki gama duniya lafiya.
Amarya, shara kike yi ne haka? Daga zuwanki ai da kin bari ma da za a yi. Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Jamila, dama akwai maganar da nake so mu yi da ke akan maganar da aka yi da mahaifinki. Gashi an yi bikin kuma har yanzu na ji shiru bai ce komai ba.
A wani gida, a wani gida ga abin da ke
Dama ai na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Wai ke an gaya miki ni na auri Bala ne domin ina son shi? Wallahi tallahi ban taɓa son shi ba. Kuma bari ki jin gaya miki, ko sisi mahaifina ba zai baku ba. Muguwar uwa, munafukar uwa, makwaɗaiciyar uwa, azzalumar uwa, mai koya ma ɗanta kafar angulu. Wallahi tallahi, ƙwallelan kare da hantar kura. Ni ban taɓa son Bala ba. Wai wa ya gaya miki na taɓa son shi? Ni na auri Bala ne domin na shigo cikin gidan nan na gasa miki aya a hannu. Kuma na biyu, na shigo cikin gidan nan ne domin na rama ma Ahmad abubuwan da kike mishi.
Ni kike gaya ma haka? Ni kike gaya ma haka? Lallai yarinya, ina mai baki shawara. Kada ki yi nadamar abin da kika aikata, don wallahi za ki faɗa a rijiyar da ba za ki taɓa iya fitowa ba.
Ƙarya kike yi wallahi. Ƙarya kike yi. In kuma har kika ce haka, ni sai mun saka kafan wando ɗaya ni da ke.
Zaman lafiya.
Lallai kuwa yarinya da ni kike zance, wallahi kin haɗu da warki kuwa daidai kugunki mazuba a ciki.
Umma, ashe yarinyar nan ba ta da hankali, ba ta da tarbiya. Kika bari na aure ta. In ban da rashin mutunci ba abin da take mu. Wannan wani irin aure ne?
Ai kowa sai lariya ya san zai zub da ruwa.
Ke me haka ka?
Kar ki sake ki mun ihu, ba a mun tsawa. Ai duk wanda ya hau motar kwaɗayi babu inda za a sauke shi sai tashar wulaƙanci. Kai kuma sha-sha-sha wawa dolo wanda ya rasa duk duniya budurwar wanda zai aura sai budurwar ƙaninsa. Ai ba ku fara ganin komai ba tukunna, yanzu na fara.
Umma kike zaki?
Wani gida,
Eh?
A'a, rabu da ita, ƙyale ta.
wani gida.
Bashi! Wallahi bashi! Ka sake ka taɓa fuskar nan, wallahi tallahi akan wannan fuskar zan rama.
Lamun dai. Kin kira ni na zo kuma na ga kin haɗa takumi. Menene yake faruwa ne?
Gaskiya malam, ko kana so ko baka so, dole Bala ya saki wannan tsinanniyar yarinya. Ba ta da mutunci, ba ta da tarbiyya, ba ta san darajar mutane ba.
Ai ni dama haka na fi so, wai kanin miji ya fi miji kyau. Wai ke an gaya miki dama tuntuni zaman me nake a cikin gidan nan in ba zaman saki ba. Wallahi wallahi yau idan baki sa yaron ki ya sake ni na koma gidan ubana ba, masifa da bala'i yanzu kuka fara shaka a cikin gidan nan.
Ke Jamila! Ba za a sake ki ba. Kuma zama a gidan nan daram. Wasan kwaikwayon da kike a gidan nan ya ishe ki haka.
Wani gida,
Kika sake yin rashin kunya, zan wulaƙanta ki, in tozarta ki miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba.
wani gida.
Rashin kunya da komai da komai yanzu na fara yi a cikin gidan nan, kuma kai baka isa ka bin komai ba wallahi.
Kace
Kai Bala!
Wani gida,
Ashe ba ni da mutunci a wajenka?
wani gida,
Kamar yadda mahaifiyarka ba ta gani na da mutunci a gabana?
wani gida, wani gida.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa marina da kai ba zan taba yafe maka ba.
Ke Jamila, shiga ɗakin ki. Bala, zo mu tafi. Zo ka wuce mu tafi. Ka wuce na ce.
Na yi matuƙan farin ciki da Allah ya sa na mallake ki a matsayin matata, uwar 'ya'yana. Zuciyana cike yake da farin ciki da Allah ya sa na mallake ki. Sai dai dan Allah ki haƙuri bisa laifin da na miki akan mutuwar Ahmad. Dan Allah ki yafe mu.
Ba damuwa. Insha Allah ya riga ya wuce. Ni ma kuma dan Allah ka yafe mu. Na yi maka abubuwa da yawa a cikin gidan nan na laifi, na rashin kyautatawa. Dan Allah ka yafe mu.
She baki manta ba.
Ka gafarta mu. Insha Allahu daga yau na saka a raina cewa kai ne mijina kuma kai ne uban 'ya'yana. Shi Ahmad idan Allah ya sa yana da rai, ya Allah ya bayyana shi. In kuma ya rasu, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Ni kuma Allah ya ban mu tare.
Wannan kalaman naki na ji daɗin su sosai, kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga na kyautata ma rayuwanki ta hanyar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wai baki komai ba ne?
Kake so?
Abin da na saba ci.
Ok, na tuna. Akwai kayan cikin nan da ka siyo a gurin ɗan maye mai nama. Yanzu zan je in maka farfesu ko? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ba alaikum salam. A'a, Jummai, yau ke ce a gidanmu? Ba Jummai, me haka? Me na miki? Gaba ɗaya kin guje ni? Ki zauna. Menene ne zauna mu da ƙawata?
Sai zaman
Ke kin zo da damuwanki kenan, zauna ga kujera.
a wani gida, ba zaman lafiya a wani
Jamila, me zan gani ba dai har kin ba da kai bori ya hau ba.
Ba na son ka. Kai haƙuri don girman Allah ka sake ni. Ni ba na so, na ce don Allah ka rabu da ni. Wai ni dole ne sai na zauna da kai ne, dole ne? Bala ka rabu da ni. Ni na ce ba na son cikin nan, ni sai na zubar da shi. Cikin nan ni dai na faɗa sai ya fita a jikina dan uban shi. Yauwa.
Jamila, a gabana kike cewa zaki zubar da cikin Bala? Haba Jamila. Haba Jamila. Ki tuna zumuncin da yake tsakanin da babanki. Idan Alhaji Musa ya ji wannan magana, me kike tsammanin zai faru? Haba Jamila. Kai, wannan magana ban ji daɗin ta ba.
Malam, ka ƙyale ta. Ki zubar da cikin. Dan Allah dan Annabi ki zubar da shi idan kin fasa zubarwa. Wallahi kika zubar da cikin nan, ba abin da zai hana ba mu yi shari'a da ke ba. Ki zubar, zan nuna miki cewa ke karamar mara kunya ce.
An kwa zubar da cikin nan kamar da ƙasa.
Haba Jamila, me yasa kike faɗin wannan magana? Kar ki manta lokacin da muka samu cikin nan muna cikin farin ciki da walwala da annashuwa da jin daɗin rayuwa. Ni ina alfahari, ina ganin na samu nasara da ci gaban rayuwa, zan samu magaji. Kuma a ƙarshe kice za ki hallaka shi. Dan Allah ki haƙuri, ki taimake ni dan Allah in samu magaji, dan Allah.
Bala, saboda ba na son ka. Bala, na tsane ka. Allah dan Annabi ka taimaka ka sauwaƙe min. Ka rabu da ni. Bala, na roƙe ka. Wai ni shin dole ne sai na zauna da kai Bala? Dole ne? Cikin nan ko na faɗa na maimaita don ubansa sai ya fita daga jikina.
Amadu.
Na'am Abba.
Ba na son ka. Kai haƙuri don girman Allah ka sake ni. Ni ba na so, na ce don Allah ka rabu da ni. Wai ni dole ne sai na zauna da kai ne, dole ne? Bala ka rabu da ni. Ni na ce ba na son cikin nan, ni sai na zubar da shi. Cikin nan ni dai na faɗa sai ya fita a jikina dan uban shi. Yauwa.
Jamila, a gabana kike cewa zaki zubar da cikin Bala? Haba Jamila. Haba Jamila. Ki tuna zumuncin da yake tsakanin da babanki. Idan Alhaji Musa ya ji wannan magana, me kike tsammanin zai faru? Haba Jamila. Kai, wannan magana ban ji daɗin ta ba.
Malam, ka ƙyale ta. Ki zubar da cikin. Dan Allah dan Annabi ki zubar da shi idan kin fasa zubarwa. Wallahi kika zubar da cikin nan, ba abin da zai hana ba mu yi shari'a da ke ba. Ki zubar, zan nuna miki cewa ke karamar mara kunya ce.
An kwa zubar da cikin nan kamar da ƙasa.
Haba Jamila, me yasa kike faɗin wannan magana? Kar ki manta lokacin da muka samu cikin nan muna cikin farin ciki da walwala da annashuwa da jin daɗin rayuwa. Ni ina alfahari, ina ganin na samu nasara da ci gaban rayuwa, zan samu magaji. Kuma a ƙarshe kice za ki hallaka shi. Dan Allah ki haƙuri, ki taimake ni dan Allah in samu magaji, dan Allah.
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Bala, saboda ba na son ka. Bala, na tsane ka. Allah dan Annabi ka taimaka ka sauwaƙe min. Ka rabu da ni. Bala, na roƙe ka. Don girman Allah ka rabu da ni mana, wai dole ne?
Amadu.
Na'am Abba.
Wani gidan, a wani gidan ga
Dama kana raye baka mutu ba?
Ina nan Abba, da sauran shan ruwa na ado.
abin da ke faruwa.
Me faru da kai na Amadu? Ka gudu ka bar yan uwanka, ka bar mu iyayenka.
Abba, wata rana